Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama, kashi na 35 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Ita dai Shatu ta yi shiru tana tunanin da gaske ne zai zo Monday ɗin ko wasa yake yi wa yaran. Ta jima tana nazari kafin ta yi murmushi, lalle mijin Hajiya Mama Saratu ya ci uban shanun sojoji. Ta tabbatar kuwa. Sharif da ke tsaye jikin gadroom ya kalli Ismail da ya canja kamanni ya koma wata halitta daban. Fuskar nan ta kumbura sittin tsabar kuka har baya gani sosai. Idan shi ma bai sa da kyar ma idan shi bai samu matsala ba. Azabar yunwa na addabar shi dan sai ya kwana biyu ba ba shi abinci ba. Sai dai a dan bashi ruwa kaɗan, ruwan shi ma ba wani mai yawa ba. Ba kalar irin muguntar da sojojin nan ba sa mishi, ba kalar wadda bai sha ba, gana mishi azaba suke yi kala-kala. Su karan kansu in tsiyarsu da muguntarsu irin ta soja ta tashi, haka za su yi mishi ɗaurin kidnappers su ci uban shi ko da Sharif bai ce ba. Ya rame abun gwanin ban tausayi. Harara Sharif ya watsa mishi wanda ya sa ya saurin kawar da kanshi. Cewa na so daga kan Aisha ba za ka ƙara sanin wata mace ba a rayuwarka har abada. Kai ko mene maka wallahi ban ji zan rama mata abin da kai mata ba, amma yanzu ma bata ɓaci ba, ka gama sanin mace a rayuwarka. Kai ku dandake shi. Ihu ya tsala yana roƙar gafara, amma Sharif kawai jikin shi ya juya ya fice. Haka kuratan sojojin nan kuwa mugaye suka tashi suka take shi, suka nemo wata guduma tafkekiya suka ware kafafuwan shi. Ya kira layin ta bila adadin sai dai baya shiga, wanda ya tabbatar blocking din shi ta yi. Tun daga ranar da bai sanya aka yi ya kira ta sau biyu ba. Dole ne gobe Lahadi ya bar Lagos ya tafi Abuja. Ya ɗauki wannan shegiyar da ta tarwatsa mishi rayuwa ya sake ta, sannan kuma ya wuce Kaduna. Dole zai fuskanci Aisha, ko ma me za ta yi mishi sai dai ta yi mishi. Sallama da ya nema aka kawo mishi da daddare jirgin siya kumbo zai daga. Shi da kanshi ma ya kai su iyakar tabbatar musu shi ma insha Allah Monday zai shigo Kaduna. Sai da Yakumbo ta mishi fada kar ya kuskure ya sa wa kanshi damuwar komai, ya bawa Allah. Shi ya san yadda zai yi da shi. Godiya ya musu sosai dukkanin su saboda sun tsaya mishi a kowane hali, ba su yasar da shi ba. In ya tuna abin da yawa ko da Suleiman ne kunya kallon shi yake yi, har sai da Suleiman ya gane ya mishi magana hakan. Ya tausaya wa Anti Talama jin abubuwan da suka faru. Nan ya nuna mata abin da ya jima yana son ya nuna musu dama. Baka san abin da Allah zai yi ba. Tambayar su ya suka yanayi, suka ce tana Lagos ɗin nan da jimawa, sai dai ko wayar su ta daina dagawa, ta daina kiran su tun da jimawa. Inda ya tabbatar wa Yakumbo in ya nutsu zai neme ta, kar su daga hankalin su. Bayan tafiyar su shi ma ya bukin din jirgi na Abuja kafin ya koma ofis. Nan ya roki su ba shi hutu saboda damuwa ta mishi yawa, har hakan yana in dai hakan ya ci gaba da faruwa to zai shafi aikinsa. Nan suka bashi ya koma can hotel ɗin. Ya haɗa kayan shi ya nufi ya ba bata lokaci jirgin su ya daga sai Abuja. Yana sauka babu wanda ya fara nema. Abokinsa Nasar ya fara nema, inda ya kira shi a waya yana cewa da abin da ne maka ka yi haƙuri, sai ka ce baka san halina ba. Tun shigowa na kusan minti 20 kai nake jira ka saurare ni, idan kai baka saurare ni ba Aisha kuma da nake fata. Da ƙarasa a raunane yana zama idanuwan shi na cika da ƙwalla. Ya zama wani iri yanzu kamar ba namiji ba, hawaye na saurin zuwar mishi muddin ya tuna irin abubuwan da ya aikata a Shatu da cikin shirin Zubaida. Shikenan ya wuce saf, na san bayin ka ba ne, sai dai ko ka ki ko kasuwa da sakacin ka wurin duk abin da ya faru. A zakar ɗin nan in kayi na safe da kake yin na yamma. Allah ya tsare gaba ya raba duk wani namiji da sharrin mace irin Zubaida. Da amin kawai ya amsa, idanuwan shi na kafa wuri guda yayin da yake taune bakinsa yana cizawa hankali. Tashi ya karasa wajen Yasar din bayan sun kara gaisawa ya ce ka taimake ni. Ya ce to me za ka yi mata? Idanuwan shi ya zuba Yasar na mintuna ya ce ka san na sake ta kuma ba da sani na ba kamar yadda baka sani. To yanzu ni abin mamaki ya kake so mu fara, ta ina za mu fara?
Farko Zubaida za su fara nema. Yanda ya haɗe fuskar sa ya ce ganan fara neman ta in sake ta in san na rabu da ita, dan in nace zan yi ɗauki hukunci to ka san zan iya kashe ta. Mikewa sare da kujerar ofis ɗinsa ya ce to shikenan mu je tare. Fitowa suka yi daga gidan. Daga bakin gate tambayi mai gadi tana ne, ya ce ba ta nan tun ran da ya fita da ita hannu ba su kuma ganin ta ba. Fita suka yi cikin motar ya ɗin bayan ya ajiye kayan shi. Asibitin suka koma, nan suka tabbatar musu sun sallame ta. Bincike ya zo hakan securities suka tabbatar musu bayan fitar ta ga wajen gidan cin abincin da ta je. Tsallaka suka yi suka tambaya, na aka ba su labarin abin da ya faru a ranar. Har police station suka je, su ma suka faɗa musu abin da suka sani. Tabbas a lokacin ransa ya kai kololuwar ɓaci. Da wacce yake so ne ko kuma wacce ya sani mai mutunci a idan shi, ba abin da zai hana shi kama 'yan sandan nan da asibiti da kuma gidan cin abinci. Sai dai sun ci sa'a. Neman ta da yake ma so kawai yake ya damƙa mata takardarta, ya damƙa ta hannun iyayenta kamar yadda suka bayar, saboda in magana ta je ta zo har da mahaifiyar shi da uncle ɗin shi a ciki, kuma su ne a ruwa tsindin. Da 'yan sanda suka fara bincike saboda ganin mijin nata ba ƙaramin mutum ba ne da arzikin shi iya gwargwado. Tun safe suke abu ɗaya, sai yamma suka iso unguwar da take. Dandazon mutane ne da suka taru a gefe, an tarke wata mata ana bugu, ya ja hankalin 'yan sandan. Nan suka dakata don duba abin da ke faruwa, da gyar suka ƙwace ta. Matasan nan na kirarin sai sun kashe ta wallahi. Kallon da sabi mata ne ya dukar da kai tare da tsartar da yawa zuciyar shi ya furta, Allah ya isa haɗa jiki da ya kika yi da ni. In ka ganta a lokacin kamar sabuwar mahaukaciya da ta yana so datti hanna so yake yi a jikinta. Kayan jikinta sun haɗa da jini da dauɗa, sun ba da wani banzan katsantacciyar kala. Waro ido ya yi jin abin da wani saurayi ke faɗa wa 'yan sandan. Isa fa ta kashe. Na 'yan sandan ya ce a yaya wannan a cikin irin wannan yanayi nata? Matar da ke kuka cikin tashin hankali ce ta ce ai wannan munafukar matar ita ta yi. Munafukar matar nan tun satuttuka 2 zuwa 3 da suka wuce ta zo unguwan nan daga inda ba mu sani ba, ta tare a wancan kangon. Tunda Isa ya kyalla ido ya ganta, ya hau kai mata abinci a kullum. Tun ban lura ba har na fara lura, ba yanda ban yi dan hana shi ba, amma yaki. In har ban saka mishi abinci ya kai mata ba, haka zai dinga kuka yana birgima. Ashe ita ce ajalin shi. Yau ya kawo mata abinci tun wurin 11 har kusan awa 2 bai da ba, shine na biyo shi. Kawai na samu gawar shi a yashi a gabanta tana cin abinci hankali kwance, kuma wallahi ba makauniya bace. Tsaf tana kallo don har haɗa idanuwa muka yi da ita, ta kawar da kai. Matar ta kara shi da tsananin kuka, nan matasan suka yi ta ba mu ita mu kashe ta kawai. An kwa 'yan sandan suka sa mata. Ɗaya ce ki yi haƙuri ki ba mu yaron, za mu yi bincike, ita kuma za mu tura ta kotu. Juya kai kawai sai bai abun kunya abun takaici. Motar shi ya koma ya rubuta mata takardar sakinta guda uku. Zai fito ya sa ya riƙe shi ya ce kana son lalata rayuwarka ne a gaban mutane? Cikin takaici ya ce ai ni ko ma me nake da shi bayan wadda ta tarwatsa min? Me kake nufi? Kana nufin karin sake ta? Girgiza kai ya sare yana furta, an ce baka ganin masu rikodin ne? Kalli bayan da ake ɗaukar rikodin ta ake ɗaukar abubuwa a waya. To kai ma idan ka je har da kai za a haɗa kuma a fassara ka da wata manufar. Ajiyar zuciya ya sauke yana gyara zama, sai kuma ya ɗora kanshi kansa tiyarin mota cike da takaici da bakin ciki. Duk sun yi mishi yawa. Allah ya gani, shi kaɗai ya san yanayin da yake ciki. Bayan 'yan sandan sun ɗauke ta sun tafi da ita ne, Yasar shi ma ya ja motar ya bi bayan 'yan sandar har police station. Kasa motsi sai biye sai ya sauka ya kai musu takarda ya ba da lambar iyayenta akan su neme su su yi magana. Mijin ya riga ya sake ta. 50,000 ya ajiye kan desk ɗin nasu. Abinda ya hana su magana kenan ya juya ya fice. Yanda ya bashi ya kai da ya same shi, jan mota kawai yana girgiza kai. Tausayin aminin nashi na ƙara hawa ran shi. Har gida ya kai shi a take sallamin masu aikin da ta tara ta bar su a gidan suna abin da suka ga dama. Yasar ne ya riƙe shi ganin yanda yake layi. Yaushe rabanka da abinci ne sef? Ajiya zuciya ya sauke ya ce tun jiya da rana. Waro idanuwa ya sare ya ce baka da hankali, ta yaya za ka yi ka hana kanka cin abinci tun jiya fi sabilillahi?
Fuske hannun shi yana furta, to ko ma me, ka ƙyale ni kawai. Ya shige falon. Girgiza kai ya juya ya je ya yi mishi ta ya dawo. A falon ya same shi kuwa yana kishin gide, ji yake kamar ya wuce Kaduna yanzu, amma ba zai iya ba, sai dai ya bari sai goben insha Allah. Yasar ya jima da shi yana kwantar mai da hankali, don yanda ya damu sai ya baka tausayi. Shi abin da ke bashi tsoro fushin Shatu bai da kyau, sannan in ya tuna abubuwan da ya mata a lokacin, wani irin kunci ke ratsa zuciyar shi mara misaltuwa. Har dare ya yi kafin ya sare tafi ya bar shi. Ku maida shi inda kuka ɗauko shi, ku yadda shi. Bayan sun tabbatar mishi aikinsu ya cika, Jidda da ke zuba mishi abinci ce ta ce, me ke faruwa ne ya Arif? Kallon ta kawai sun kuyar da kai, kenan baya son magana. Hakan yasa ta ƙyale shi, ta ƙara sa mishi abincin, ta tafi shiryawa. Zaida ta sawa kaya ta fara haɗa mata kayanta. Tun jiya ya faɗa musu gobe zai wuce Kaduna, zai gaisa da su Abba da ba su haɗu ba. Sannan zai bar ta wurin Shatu nan da kwana 2, in ya gama abin da ya kai shi Abuja zai da ya ɗauke ta sai su tawo gida tare. Bata sa komai a ranta ba sai ma shirya abubuwan da za ta kai wa Shatu take. A cikin kayan Zaida ta shirya su tsaf dan sare ta san halin shi. In hannun shi in bai ga dama ba, ba zai ƙara ce mata komai ba. Shi yasa take so su gama haɗa shirin su kafin safiya. Sai da ta gama haɗa nasu kayan sannan ta koma ta je ta haɗa mishi nashi kayan. Kafin ta koma tana tambaye shi ƙarfe nawa za su tashi. Kamar ba zai amsa mata ba sai kuma ya ce 10:30. Zama ce ta zuba mishi idanuwa, wasu halayen da yake mata kwanan nan sun ba ta san su. Ba haka suke da ba, yana yawan share ta yanzu, yana yawan haɗa mata rai, ta rasa dalili. Da yake ita bata iya ɓoye abin da ke ranta ba, ta ce, ya Arif, ko wani laifin ne maka ne ban sani ba. Dagowa ya kalle ta yayin da ta kuma sai shi ma bai ji daɗi ba na abin da ya aikata ɗin, wanda shi karan kanshi ya rasa dalilin hakan. Kawai zuciyar shi ke saka mishi kawai yana zama yana hakan, ba wai dan baya son ta ba. Auren su dama haɗi ne aka yi, sai kuma aka yi katari tana mugun son shi saboda sun saba tun tana karama. Da aka yi mishi zabin auren ta kuwa bai musa ba, ya karɓa. Tunanin shi hakan ya sa a zuciyar shi ke bashi har yanzu bai san menene so ba. Murmushi kawai ya mata yana mai miƙewa ya fice. Ajiyar zuciya ta sauke tana furta, Allah ka sa je kalau. Tattara kwanukan ta fara yi cikin nutsuwa kafin ta kai su kicin. Kwance take tana gima wayarta yayin da Sharif ke gefenta yana ciccilla kafafuwa da hannu. Mama ce ta turo ƙofar ta shigo da sallama. Miƙewa zaune Shatu tana furta, mama, akwai wani abin da zan miki ne? Murmushi maman ce ta ce, na me fa bayan kin cika mana a ciki da beta? Dariya ce tana gyara zamanta ta ce, ai mama, a training ɗinki ne. Mama ma murmushi ce ta ce, yauwa, kin ga da zafin ku ke faɗa mun gobe Sharif zai zo da Zaida, so ya kamata ki je kasuwa ki yo sai yadda abin da zaki buƙata da babu a gida, kin san tarbar da ya kamata su samu ai. Murmushi ce ta ce, ƙwarai kuwa, bara na yi wanka sai na zo mu je, sai dai fa nan gidan zan bar wannan sarkin rikicin da naushin. Dariya mama ta saki ta fita ta ce, ai dole ya naushi, ba an yi wa soja takwara ba. Tana dariya ita ma ta ce, da na san ana gadon halin masu sunan nan da ban fara ba. Mama dai ficewa ce tana murmushi, ita kuwa Shatu sai da ta dangula ta dungure mishi kai ta miƙe ta faɗa ban ɗaki. Haka kawai take jin nishaɗi har fata take yi goban ta zo. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.